Jarumar Uwa, Episode 3. Rayuwa ta ci gaba da cuɗa musu, yayin da har kullum Surayya ta ci gaba da yaƙi da maganar mutane. A lokacin da su Khalifa suka cika shekara 6 a duniya, lokacin tuni sun shiga firamare da Islamiyya. Yaran masha Allah sai son barka, ga wayo ga farin jini. Kowa son su yake, kama daga malaman makarantar da mutanen gari. Ranar wata Asabar Surayya tana zaune kan kafet ɗin da ke malale a falon Iya, tana taya Iya ɗaurin gyaɗa. Yayin da take ta zolayar Halima da take ba su labarin takaicin wani wai wani bazawari na son ta. Ita ta dage ba za ta yi aure ba bayan da ƙuruciyarta, yayin da ita kuma uwar ɗakin ta ta dage lallai za ta iya yin aurenta, ai ba haramun ba ne. Halima kenan a lokacin ta tura su Khalifa lesson na French language tunda weekend ba sa zuwa kowace makaranta. Sai dai bayan mintuna kalilan da fitar su sai ga yaran sun dawo. Sarkin zuciya ne a gaba, ƙanin shi na biye da shi. Fuskar nan nashi murtuk kamar zai yi kuka. Ya aka dawo ne ko mazajen Iya? Iya ke yin wannan magana tana duban su. Zama Khalifa ya yi opposite ɗin Surayya yana ta faman kumbura fuska. Dama ita Surayya san bata nemi jin ta bakin shi ba. 'Cause ta san he will never say anything at that moment da zuciyar shi take up and down. Aiman, ya aka yi? Ta tambayi Aiman on a serious way da harshen Arab. Satar kallon Khalifan ya yi sannan ya ce, "Anti, ba wani yaro ne a gidan su Abul Khair ba? Kullum in ya gan mu za mu makaranta sai ya dinga ce mana wai shegu." Wani irin dam ƙirjin Dr. Surayya ya buga. Wannan shine karo na biyu ko na uku da yaron yana jifar yaranta da waɗannan mugayen kalmar. Bata san kuma ya za ta guje ma ƙaddarorinta ba. Dole akwai gurin da yaron nan ya tsinci wannan maganar. Ba su san dalilin da ya sa yaran Hausawa suke wasa da kalmomi irin waɗannan marasa daɗin furtawa ba. Murmushi ta ƙaƙalo mai ciwo duk da nufin ta ɓoye damuwarta. Shoulder Khalifa ta dafa don shine mai damuwa. "Haba Khalifa na, me yasa zaka damu don ya ƙirƙiro sharrin shi ya liƙa maka don ya ɓata maka rai kawai? Ka daina damuwa, ka ji babana?" Har yanzu fuskar shi a ɗaure take. Ya ɗago ya dubi mahaifiyar tashi ya ce, "Anti, sam wannan bai yi kama da sharri ba. Saboda idan sharri ne ai ba zai ci gaba da faɗa kullum kullum ba. Har fa cewa yayi idan da gaske muna da uba mu nuna musu shi su gani. Wai an ce tun da kika zo anguwar nan ke kaɗai aka ganki, ba a san asalinki ba. Don Allah anti, ki kai mu gurin mahaifinmu ma mu gan shi har mu nuna musu su daina ce mana shegu, please anti." Shiru ta yi tana jinjina maganar yaron. Kamar ana karanta mishi zance haka yake zaro shi. Sai da ta sauke ajiyar zuciya mai tsayi sannan ta sake fuskantar shi. "Har sau nawa zan ci gaba da faɗa muku mahaifinku ya rasu, Khalifa?" Kwantar da kanshi yayi jikin antin ya ce, "I'm sorry mom, amma ba yadda za ki sa ya dawo duniya ya faɗa musu shine babanmu sai ya tafi. In suka gan shi na san ai za su daina ce mana shegu." Duka a gurin babu wanda bai ji tausayin su ba. Lallai su ɗin abin tausayi ne. Rayuwa babu cikakken asali abin tutiya, jigo kuma alfaharin kowane ɗa, lallai akwai wahala. Musamman cikin al'ummarmu da ba sa iya ganin zarau sai sun tsinka. Lallaɓa su Surayya ta yi da ƙyar suka tafi, ita kuma ta fuskanci Iya. "Iya, ina ganin ya kamata na taka wa yaron nan burki ta wajen iyayen shi. Kin ga yana so ya samar mun da sabuwar matsala tsakanina da yarana." Nan take Iya ta yi na'am, dan lallai yana da kyau a yi wa rubtar hanci. Ita da Halima suka tafi bisa jagorancin Halima don ita ta san 'yan anguwar sosai. Da sallama ta shiga suka gaisa da uwar yaron da kishiyarta kafin ta faɗa musu Ummul aba'isin zuwanta. Take matar ta ƙaryata ta a cewar ta sam yaronta ba zai aikata hakan ba. Tun Surayya na fahimtar da ita har ranta ya zafi ta ce tun da ta ƙaryata ta in bai fasa ba to tabbas za ta hukunta shi da kanta. Nan fa mata ta ce aka taɓa mata ɗa ba za ta ƙyale su ba tunda ai ba ƙarya yaron yayi ba. Shegu ne kuma duk anguwa an san ba su da uba. Nan fa aka yi ta ɗauki ba daɗi tun suna yin abun su su biyu har kishiyarta ta shiga. Halima dai tana ba su haƙuri. Sam Surayya ba ta iya faɗi in faɗa ba. Haka ba ta san yadda ake tashin hankali ba sai ranan an yi rigima ta gaske wadda sai da ta dangane da police. 'Yan sandan da Surayya ta kira suka kulle matan. Su kuma mutanen anguwa suka yi wa Surayya ca sosai, al'amura suka caɓe, duk anguwa ta ruɗe. Malam shi ya tausasa Surayya da ta kwana bata yi bacci ba. Tana kuka tana takaici gami da yin kaico ga rayuwarta. Dole at the end ta haƙura aka saki matan nan saboda shigar malam da mai anguwa zancen. Sai dai fa an kafa mugun sharaɗi akan duk wanda ya kuma sheganta mata yara ɗauri ne da tara mai yawa. Sannan ba batun yafiya. Malam ya yi signing, mai anguwa ya signing. Surayya ta yi, matar ma ta yi. To kusan sai in ce tun daga wannan lokacin Surayya bata sake samun nutsuwa ba, duk da a unguwar wani bai ƙara aibata yaran ba. Sai dai sun taso da abin a ransu. More especially Khalifa da yake da riƙe abu. Wasu halayen shi suna kamanceceniya da na Suraj. Duk da bai taɓa ganin shi ba, bai taso a daman shi ba, balle har a ce ko zama tare da shi ne. A wancan ranar Iya ta bata shawarar ta nemo mahaifinsu muddin hakan zai yiwu. Sai dai ta faɗa ma Iya ko da ta tunkari Suraj yanzu sake ɓata mata rai zai yi don ba zai taɓa karɓar yaran ba. Don haka take ganin a bar su kawai a yadda suka ɗauka cewa mahaifinsu ya mutu har gaban abada. Ko Khalifa da ya dame ta da labari akan mahaifinsu taka mishi birki ta yi. Ta kuma sa sai ya yi mata alƙawarin shi da tambayar ta wancan maganar har abada. Khalas, aka rufe babin gaba ɗaya.
Rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu cikin kwanciyar hankali da natsuwa gami da wadata. Tuni Surayya ta siya wani fili makimanci a irin sabbin anguwannin da ake yankawa, inda aka fitar mata da tsarin gida mai kyau da tsari na zamani sama da ƙasa. A lokacin da aka kammala ginin, yaran suna 18 years, sun kammala secondary school, za su yi bikin saukar Alkur'ani mai girma nan da 2 months. Tuntuni take son tashi, sai dai ta fi son su yi bikin saukar su a nan gidan iya inda kowa ya fi sanin su kafin su sauya muhalli. Tana ofis ranar da yamma tana shirin shiga, Khalifa ya shigo kamar an wullo shi. "Abba na, kai ne tafi da yammacin nan?" "Eh anti, na ɗauka ma kin tafi har ina addu'a." Komawa ta yi ta zauna ta ce, "Ban tafi ba amma ina shiri. Ina Aiman da iya?" Zama ya kan kujerar da take opposite tata ya ce, "Yana gida a kwance yana bacci." "Daga gidan kake kenan?" Ta sake tambayar shi cikin tsare shi da ido. Kau da kanshi yayi kafin ya sake cewa, "A'a, daga gidan su Ahmad nake. Mahaifin shi ne ya buƙaci ganina. Yanzu kuma da na je ke ma ya ce yana son ganin ki." Take yanayin fuskar ta ya sake ɗinkewa, ta dawo kicin kicin. Ta kalle shi cikin ɓacin rai sosai. "Wai Khalifa, wani irin yaro ne kai? Ina ce tuntuni na yi cancelling tafiyar ka ta gantalin banza wata ƙasa da sunan karatu. Na ce a'a, babu inda za ka je. To tun wuri ka je ka shaida ma mahaifin Ahmad ɗin da kanka kamar yadda ka amshi tayin su tun asali ba tare da shawara da kowa ba, cewa mahaifiyarka ta ce a'a, ba za ka tafi ba. Su da suka ci za su iya su tura ɗansu can su ƙarata, matsalar su ce." Cikin marairaita Khalifa ya ce, "Please aunty." Surayya yanzu cikin daka tsawa ta ce, "Wallahi summa tallahi yanzu na ranka zai yi mugun ɓaci." Dakar da kanshi ya kasa shiru yana sauraron bambaminta har ta dire. Jakarta ta ɗauka da kaki ko tea flask ɗinta bata tsaya ta ɗauka ba. Ta nufi hanyar fita ranta baki kirin. Har ga Allah ita ta gaji da jin magana ɗaya da suke yi kullum kullum da Khalifa. Ba don Ahmad ya kasance yaron kirki ba, da ta ce ta yi nadamar haɗuwarsu da Khalifa. Ta san da shi ne suka shawarta duk wannan harƙalla. A sanyaye Khalifa ya tashi shi ma ya bi bayanta. Ta rufe ofishinta suka ɗauki hanya. Sai da ta yi sallama da leburan da suke aiki a yammacin sannan ta shiga mazaunin driver a motarta. Shi ma gefenta ya shiga ya zauna shiru, babu wanda ya ce da ɗan uwan shi komai, ta fara driving. A haka suka iso anguwarsu. A ƙofar gida suka samu Aiman zaune kan dakali yana koya wata yarinyar maƙotarsu mai suna Raihanatu karatu. Duk suka tafi inda Surayyan take har Raihanatu ta durƙusa tana gaishe su. Khalifa bai amsa ba don ko kallon ta bai yi ba. Sai anti ce ta amsa mata har tana tambayar ta ya mamata. Aiman bin bayan shi yayi ya cin masa a soro ya dafa kafaɗar shi. Da sauri ya janye hannun shi, Khalifa ya sa kai ya wuce cikin gida. Sallama Raihanatu yayi ta hanyar mika mata littafin ta ya bi bayan anti da sauri. "Wai me yake faruwa ne anti ke da yaya Khalifa? Why the sudden change? Na san dai ba zai wuce akan tafiyar shi Germany ba ne. To dan Allah anti ki bar shi ya tafi mana. In dai har hakan zai dawo masa da walwalar shi. Rabu da shi Aiman, sai dai ya dawwama cikin baƙin ciki. Amma ni dai da izini na ba zai taɓa barin Najeriya zuwa wata ƙasa da sunan karatu ba. So learn how to be with him a hakan." Ƙarshen abin da ta faɗa kenan ta tashi ta bar musu guri shi da iya. Bin bayan ta iya ta yi ta tarar tana cire takalmin ƙafarta da agogo. Zama ta yi gefenta ta fara tambayar ta, "Surayya, me ya haɗa ki da Magaji ne ya shigo fuska a ɗinke? Ni ma ta bakin Ahmad, in dai akan tafiyar nan ne ki yi haƙuri ki bar shi ya tafi mana." Cikin ɗinke fuska har lokacin ta ce, "Iya, mu bar maganar nan don Allah, yanzu ina fatan akwai raguwar abincin rana don yunwa nake ji." "Eh, akwai ɗan wake na fulawa da rogo, na san kina so shi yasa na ajiye miki dama. Sannan akwai raguwar alkubus ɗin da na yi wa Malam da Magaji. Kin san har gobe ya kasa sabawa da ɗan wake shi." Surayya ta ce, "Bar alkubus ɗin nan ki kawo min ɗan wake don zai fi mun daɗin ci." "To 'yar albarka." Iya ta faɗa tana nufar inda ta adana mata abincin. Aiman ne ya sake biyo ta bayan iya ta fita ya zauna a kusa da ita ya ce, "Mom, sai yaushe zaki kawo mana wayoyinmu? Gashi WAEC ɗin da muka yi daga baya har ta fito tuni, kuma as we promise mun fito da good result bisa amincewar Ubangiji." Dafa kanshi ta yi ta ce, "Sunday insha Allah son." Da farin ciki ya miƙe zaune yana faɗin, "Really mom?" Gyaɗa mishi kai ta yi, rungume ta yi tsam ya ce cikin farin ciki, "I love you mom, bari in je in faɗa ma Khalifa, na san shi ma zai yi farin ciki." Aiman da gudu ya nufi ɗakin da ɗan biyun shi yake. Ita kuma ta bi shi da kallo cike da farin ciki da ya wanke ɓacin ran da Khalifa ya haifar mata. Khalifa yana kwance a ɗaya daga cikin falon iya wanda malam ya sa aka ba su da suka kai shekara 8 a duniya, wanda kafin haka suna kwana ne tare da Surayya har ma sai sun sa ta a tsakiya suke iya bacci. Amma su da kansu suna girma suna sake ja baya da ita har aka ba su ɗaki suka yi zaman su. Idon shi kan silin ɗin ɗakin Aiman ya shigo ya ba ma kanshi mazauni kusa da ɗan uwan nashi. "We are sorry bro, ni da anti ne ko? Ba ma so mu yi missing ɗinka ne shi yasa ba ma so ka yi nesa da mu. But we are so sorry please." Kallon ɗan uwan nashi ya cike da so da kulawa. Ya tashi zaune sosai ya ce, "Ka san abin da yasa nake son tafiya Germany twin bro? Saboda a can ne zan fi samun ƙwarewa akan physiotherapy da duk wani abu da ya shafe shi. Ina son yi karatu mai zurfi akan ciwon ta yadda zan zama ƙwararren physiotherapist doctor." Sai ya haɗa hannun shi biyu. "Don Allah Aiman ka fahimce ni a daidai ka fahimtar da anti ma." Aiman ya ce, "Kada ka damu, za ta fahimce ka insha Allahu. Ni ma na amince ka tafi, sai dai ina son ka tafi bisa albarkar anti. Shine kaɗai za ka samu abin da za ka je nema."
Ina yi maka fatan dukkan nasara. Rungume juna suka yi, kowanne idon shi na kawo ruwan hawaye. Nan suka sake baje kolin hirarsu irin ta 'yan uwantaka. Har Aiman ya yi wa Khalifa albishir ɗin wayarsu da anti ta ce za ta zo soon. Khalifa ya yi farin ciki shi ma sosai. To a taƙaice an matuƙar kai ruwa rana kafin anti ta amince su je gidan su Ahmad abokin Khalifa. Daga yadda mahaifin Ahmad ya dabaibaye ta da maganganu na fahimta da ƙarfafa gwiwa, ya faɗa mata ko a ina ɗanta yake addu'a za ta yi mishi kawai, ba wayonta ba ne ko dabararta kace take tsarewa. Sai ta ji jikinta ya yi sanyi har ta amince da tafiyar tashi a take, abin da bata taɓa tsammanin za ta yi ba. Mahaifin Ahmad shi ya shige musu gaba, kuma kuɗin registration na makarantar kawai ya amsa, sai na apartment da za su kama musu. Amma kuɗin jirgi da sauran hidindimu na makaranta tuni ya yi musu komai shi da ɗan shi. Ya kuma tabbatar ma Dr. Surayya da kanshi zai raka su har makarantar, idan kuma tana so ta ga komai da idonta za ta iya biyo su su je tare. Ko kaɗan ba za ta iya wannan rashin karar ba. Ta amince da mutumin kasancewar shi babban mutum mai nagarta. Haka ɗan shi ta yarda da tarbiyyar shi tunda kusan tare da 'yan biyun nata yake wuni mafi yawancin lokuta a gidan iya. Ranar da Khalifa ya ji wannan albishir kasa bacci ya yi, yana miƙa godiyar shi ga Allah. Ya yi farin ciki, ya yi murna har da kukan murna. Kamar yadda ta yi musu alkawari ta sa aka kawo musu wayoyinsu masu kyau irin wadda ake yayi. Cikin kwana 7 cif shirye-shiryen tafiyarsu ya kammala. Duk da Surayya ta so ya tsaya ya karɓi allon saukarsu da ta rage kwana kaɗan a yanzu, amma hakan bai yiwu ba. Saboda suna sake yin wani delay za su iya missing na komai. Ana a gobe za su tafi, iya Malam da Surayya suka sa shi a tsakiya suka yi masa nasiha da faɗa kan rayuwa. Alhamdulillahi nasihar ta shiga jikin shi sosai, hakan ya sa har washe garin ranar da ya gama haɗa kaya jikin shi a sanyayye ya yi masu iya da Malam sallama lafiya. Anti da Aiman suka yi mishi rakiya zuwa airport. Aminu Kano International Airport. Surayya da ta kasance matashiyar mace da kallo ɗaya zaka musanta cewa ita ta haifi waɗannan yara ma'abota kyawu da cikar kamala, kamanni sak da juna in aka ɗauke wasu bambance-bambance kalilan da sai wanda ya zauna da su zai iya gani. Tana tsaye gefen ta Aiman da Khalifa. Komai na jikinsu iri ɗaya, hatta da agogo da takalmi da wayoyin hannunsu ba abin da ya bambanta, sai trolley da ke riƙe a hannun Khalifa babu a hannun Aiman. Fuskokinsu kaɗai zaka kalla kasan suna cikin tarin damuwa. Surayya ta kamo hannun Khalifa da hannun shi ke riƙe da jakar kayan shi, ta kira shi da kwantaccen sauti da ke nuni da zallar damuwar da take ciki. Khalifa ɗago kan shi yayi cikin ladabi ya amsa kiranta da na'am anti. Hannun shi ta haɗa ta rintse cikin juna ta ce, to Khalifa, yau ga ka ga cikar burinka ka samu, duk da na san ka fi kowa sanin kanka. Don Allah ka lura ka riƙe maraicinka da amanar kanka da zan baka yanzu, sannan ka mai da hankali akan abin da ya kai ka. A ƙarshe ina mai yi maka fatan samun dukkan nasara. Ina roƙon Allah Ubangiji ya baka ilimi mai amfani wanda zai amfane ka duniya da lahira. Sai ta saki hannun shi tana share hawayenta da gefen gyalanta. Shi kanshi sai da hawaye ya taru a idon shi, amma kasancewar shi mai ƙarfin hali da ƙarfin zuciya sai bai yadda hawayen sun samu damar fitowa ba ya shanye. Cikin sake rusunawa a gabanta ya ce, insha Allahu anti, zan yi yadda kike so. Cikin jin daɗi ta shafa sumar kanshi ta ce, Allah ya muku albarka ya cika muku burikanku my twins. Ya amsa da amin ummata daban da kamarta. Surayya ta shafa kanshi tana murmushi mai tafe da siraran hawaye. Allah ya cika muku burikanku, kai na zama medical physiotherapy doctor, shi kuma na zama injiniya. Duk murmushi suka yi. Khalifa ya leƙa fuskar Aiman da ya juya mishi baya. Kuka yake yi sosai. Dafa kafaɗar shi Khalifan ya yi cikin kulawa ya ce, Aiman, kuka kamar mace. Sake zagayowa gaban shi yayi ya riƙe duka shoulder shi ya ce, as a man you have to be strong Aiman. Idan har ƙaramin abu zai iya asasa zubar hawayenka haka, to ta yaya za ka iya yi da ƙadarorinka? Ya kamata tun daga yanzu ka fara sa wa ranka haƙuri da juriya. Shekara 6 zuwa 7 zan yi, na daɗe na yi shekara 8 ba shekaru 1000 ba. Ka yi haƙuri Khalifa, ban san ya zan yi da rayuwata ba idan ka tafi ka bari ni ɗaya. Dole na yi kukan nan don shi kaɗai ne zai rage mun ɗacin baƙin cikin rashin ka da zan yi. Khalifa, kada ka manta mun saba yin komai tare, cin abinci, yawo cikin gari, tafiya school da buga football duk ƙarshen mako. Idan ka tafi ka bar ni bana tunanin zan iya fita waje cikin mutane har na yi walwala. Kayanmu da suke iri ɗaya ban san ko zan iya sawa ni ɗaya ba bayan baka nan. Tabbas zan yi kewar fushinka, fara'arka da mishkilancinka idan baka da lafiya. Zan yi kewarka gaba ɗayanka bro. Ya karasa faɗa cikin kuka haɗi da takawa da sassarfa ya rungume shi ba tare da ya juyo ba. Cikin sake danna zuciyar shi ya ce, sorry man, ai duk kai ne ka raba tsakaninmu ka ki amincewa mu tafi tare. Girgiza mishi kai ya dinga yi. Ba zan iya tafiya na bar anti ba, shi sa na zaɓi na yi karatuna a nan gida Najeriya. Sai dai zan yi ƙoƙari na dinga biyo anti idan za ta zo duba ka. A ƙarshe ina yi maka fatan samun abin da za ka je nema twin bro. Wish you all the best of luck. Khalifa ya juyo ya rungume shi ya lumshe ido a hankali, hawayen da suka taru cikin idonsa da yake ta yaƙin zubarwa ya soma biyo kuncin shi. Daga nan gurin anti yayi ya rusuna a gabanta, gwiwar shi biyu duka a ƙasa. Ki gafarce ni mom, na san har yanzu ba da son ranki zan yi tafi karatun nan ba. To amma Allah ya riga ya tsara hakan a cikin ƙadarorinmu.
Babu yadda za mu yi. Sai dai ban sare ba, haka ban yi ƙasa a gwiwa ba. Gani na zo gare ki da ƙoƙon barar addu'a domin na samu abin da zan je nema. Duk da kin yi, ina so ki ƙara min wata akan wata, domin addu'ar ki ita ce za ta zamo silar samun dukkan nasarar abin da zan je nema. Ita ma cike da tausayin shi matuƙa ta ɗora hannun shi a saman kanshi ta ce, Allah ya maka jagora son, ya albarkace ka, ya albarkaci karatun. Sai abin da zan sake jaddada maka a matsayin nasiha ta a gare ka ta ƙarshe. Don Allah ka kama kanka, ka riƙe addininka ba tare da la'akari da rashin ingancin addinin mutanen da za ka shiga cikinsu ba. Ka yi abin da yake halal, ka guji aikata haram don gujewa fushin Ubangiji. He can no more hold his tears at that very moment. Kuka yake yi irin wanda yakan jima bai yi shi ba. Da kanta Surayya ta ɗago shi ta share mishi hawaye. Su duka ta haɗa ta rungume a ƙirjinta tana jin sabuwar ƙaunar yaran a cikin zuciyarta. A haka 'yan gidan su Ahmad da suka yi mishi rakiya suka same su. Sun gaisa cikin mutunci kafin su sallama yaran su soma tafiya inda za a yi musu screening. Tunda Khalifa ya haɗa hannun Aiman da Anti ya danƙe cikin juna ya fara tafiya bai waiwayo ba. Kuka yake har lokacin. Suna tsaye a gurin har sai da ya ɓace wa idanuwarsu.